Shin wace masaniya kuke da ita a game da matsayin jininku da ya shafi hawan jini? Sannan wane mataki kuke ɗauka don kare kamuwa da hawan jini? Ga abin da wasu mazauna Jos a Najeriya suke cewa.
Eh, nakan gwada lokaci bayan lokaci. Eh, kamar misali in ce kamar bayan wata ɗaya, wata biyu, wata uku haka nakan gwada. Saboda ciwo ne mai hatsari, yana iya kada mutum in baka duba ka san matsayin da jininka yake. Ko ba gaskiya ba? To shi yasa lokaci bayan lokaci mutum ya je duba ya sanya matakin da yake. Eh, ma'ana in jininka ya hau, kaga sukan hana cin gishiri. Misali, in kamar akwai wani mai ake cewa a ruwan gishirin nan da ake sha, duk ko da a ce kana buƙata su ce a'a, kar ka sha daidai wannan lokacin saboda jininka ya hau. Misali. Eh, to duk wani abun da aka ce kar ka ci, to ya kamata ka kauce mishi. Kuma wani abun da kuma ake ganin cewa zai kawo ma abun ma'ana sauƙi, to sai ka kusanci mu'amala da shi. Akan yi exercise, shi ma sukan likitoci sukan ɗan ba da shawarwarin aje a yi ɗan exercise da sauransu. Shi ma yana taimaka ma motsa jiki kenan. Yauwa, shi ma yana taimakawa.
Gaskiya ni dai a rayuwana sau ɗaya na taɓa gwadawa gaskiya. Wannan ma dalili ne, wani larura na samu ne na rashin lafiya. To na ga abun gaskiya na yi an gwada an yi wannan, to shine gaskiya na ce kai abun sai zuciya tana ban cewa wataƙila ko kuma ina da hawan jini ya kama ni. Shine sai na je ni aka gwada, aka duba gani kuma aka ga alaman cewa eh dai bani da shi. To kuma tun da aka ce bani da shi ɗin, tsakanin da Allah sai na ga yanayin rayuwa na yanzu, ni in je in gwada ma sai ina kan sai kamar kar a zo a ce akwai, kuma in ya zo sai in gani kuma ni kuma wani tashin hankali ya zo mun kawai, sai gaskiya bana zuwa. To na ji ana cewa dai ba a so ya wuce 150. Yauwa, ƙasa kuma ba a so yayi ƙasa da 100 ya kai 120, akwai matsala. Haka na ji ana faɗan haka. Ba a so mutum komai ka dinga ɓacin rai, ɓacin rai an ce yana cikin abun da yake haddasa mutum ciwon zuciya. To ina da wannan bayanin wannan gaskiya, ban da wannan kuma gaskiya ban sani.
Gaskiya ban cika ba. Eh, saboda duk lokacin da na gani dai ina cikin lafiya to bana gwada shi. Amma duk lokacin da na ɗan samu canji a yanayi na lafiya, to na je asibiti na kan ce to a gwada mun yaya jinin yake saboda yanayi na rayuwa. Don muna tare da wanda suke da shi. Za ka ji wani an ƙayyade mar iya abubuwan da bai kamata ya dinga ci a koyaushe ba. Haka kuma za ka ji ana shawartarsa da ya ringa exercise yana tsinka jini kenan. Sannan kuma duk lokacin da ya tsinci kanshi ko da a wani yanayi na canjin lafiya, to ya gaggauta ziyarar gurin likitansa. Domin shi yakan zo a kowane irin lokaci kuma da matakai daban-daban. Muna tare da wanda suke da wannan larura haka.
Gaskiya tsakani da Allah, tunda baya damuna bana wani tunani a kan shi. Eh, bana wani tunani ko ya dame ni akan hawan jini tsakani da Allah. Yawancin mutane ana cewa wai damuwa ne yake sa hawan jini ya kama su. To in dai mutum ya cire damuwa a zuciyar shi, ai ya ji hawan jinin ba zai kama shi.